Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Malamai yan bid'a jahilai su fito suna yin bayanin addini da ra'ayi. Yanzu wani malami yana nan a nan kanan, in kana neman jahili, saboda matsalar mu shine duk wanda ya buɗe baki ya ce yayi magana da sunan addini ko bai ja aya ba to malami ne, ko ba ya jan aya daidai, ba ya jan hadisi daidai, kawai malami ne. Wai ya zo yana magana akan gaibu. Waye ya ce annabi bai san gaibu ba? Uwarka ce ta ce annabi bai san gaibu ba? Kaga wannan indirectly Allah ya zaga. Bai sani ba, Allah ya zaga. Domin Allah ne a littafin sai ya ce annabi bai san gaibu ba. Allah ne ya faɗa, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Allah ya ce ya makin Allah ga ya musu, ba wanda ya san gaibu. In dai abu gaibu ne, ba wanda ya san shi sai Allah. Muna gane ha? Kuma Allah ya ce Annabi sallama ya faɗa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah ya ce ka gaya musu kai baka mallaka wa kanka amfani ko cutarwa, kuma ka gaya musu cewa da na san gaibu to da na yawaita alkhairi, da abu mara kyau da bai same ni ba. In ana illa nadhirun, ni ɗin nan mai gargaɗi ne, mai bushara ne ga mutanen da suke da imani. Kaga ya ce bai san gaibu ba. Kuma ga hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce mutum biyu daga cikin ku na iya zuwa da rigima wajena, ɗaya zai iya fin ɗaya zaƙin harshe. Idan mutum ya zo ya fi ɗaya zaƙin harshe wajen bayar da hujja, na kalli hujjarsa na bashi haƙƙin wani, to ya sani wutar jahannama na bashi. In ya san gaibu ya gano wanda ya fi gaskiya mana. Inda ya san gaibu, tunda ka san gaibu, wani da wani sun yi faɗa, kawai ana zaka ce wani baka da gaskiya, wani ne mai gaskiya. Kuma ga hadisin Aisha, hadisin da ke cin Bukhari, hadisul ifki, aka yi matarsa sharri na cewa ta yi zina. Ka ɗauki ka kalli matakan da aka biyo, da ya san gaibu cewa ba ta yi ba, akwai wanda ya sai ƙara magana? Amma sai da Allah ya saukar da ayoyi a cikin suratul Nur ya tsarkake ta, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun 'adhim. Kai har can ƙarshe Allah ya ce ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Kaga ai bai san gaibu ba, manzo Allah bai san gaibu ba, amma shi yake jahili ne. Ni tausayin sa nake ji, saboda duk fatawar duniya sai yayi jahilci. Mutumin da ya zo ya ce ba a sakin mace da ciki, amma Allah ya ce ulatul ahmali, sai ce me? Ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. A shekara tun nasu bai tsallaka izu 5 ba. Eh mana, bai je izu 5 ba, da ya je izu 5 na jin da ya tsallaka ga suratul talaqi. To haka ake sa mutane jahilai su zo su dinga faɗar addini. Kuma tun da za gane zalunci, a Baucin da ake wannan magana, akwai aka samu mutumin da ya ce da manzon Allah sai salama ɗan ƙaramin bawan Allah, ya ƙanƙantar da annabi, kuma ya fito ya yi itirafi da cewa eh ya san ya tauye annabi, amma yana neman afuwa, amma sun ƙyale shi, sun ƙyale shi saboda tsabagen zalunci. Yanzu wasu daga cikin Ahlus sunna suna ganin ma laifi ne kai magana akan magana Idris Abdulaziz. Wasu yara sun je sun kai mai ziyara, wasu suka titsiye su, ubannin gidansu suka titsiye su, da suka tashi ba su hujja sai suka ce ai sun gani na yi magana akan Idris Abdulaziz, sun ga Malam Lawan yayi, sannan sun ga Malam Alkasim yayi. Wanda daga cikin sai ce waɗannan ƴan taraci ne. Mu ba muna iya jan aya daidai, shi ba Ahlus sunna ne ba iya jan aya daidai, amma muna ƴan taraci. Banda tsabagen son zuciya. Mu za mu ja aya daidai, za mu ja hadisi daidai, shi ba zai iya jan aya daidai ba, ba zai iya jan hadisi daidai ba, ya ce mana ƴan taraci. Kuma dalilin da ya kira mu da ƴan taratsi shine Idris Abdulaziz ya yi magana a kansa. To mu ko Idris Abdulaziz ya yi magana a kanmu ko bai yi magana a kanmu ba, za mu yi magana mu kare shi, don mun san in an cutar da shi wani malamin za a hara a nan gaba. Kuma da ahli sunan da yake ganin yin magana ba daidai ba ne, ai mu ba yaran wasu ba ne, mu ba almajiran mutane ba ne, mu ba almajiran su ba ne. Su waɗanda suke magana nan su sun san mu ba almajiran su ba ne, ba su taɓa koya mana karatu ba, bal ma su da suke so su ja aya su ja hadisi sai da suka bar gari. Amma mu muna garinmu, muna cikin garinmu, za mu iya jan aya, za mu iya jan hadisi, za mu yi huɗuba, za mu yi tafsiri, za mu yi komai. Kuma.
Kuma kai ba kai koya mun karatu ba, ka ce kuma ba zan yi magana akan abin da nake so ba. Ni yaronka ne? Ba yaronka ba ne ni. Wannan wani abu ne na fahimta. Ni na fahimci Idris Abdulaziz zaluntarsa ake yi, kuma har yanzu a matsayin zaluntarsa ake a gurina. Kai da kake ganin ba za ka yi magana ba, riƙe ra'ayinka. Ka san kana neman garin da babu 'yanci a siyasa da addini irin Kano? Babu. Wai mutum sai je ɗauko siyasarsa, wai sai ce kai ma dole sai ka yi, in baka yi shi wai ka zama ɗan iska wajensa. Ko yana gidansa a zaune ya ce ma wai wane za a yi, to na ruwa da shi. Wanda na gana gana ma shi zan yi. Ko ba a yadda za ka yi da ni, ‘yanci na ne constitutionally. Haka addini, mun yi makarantar allo, mun je zaure mun yi karatu, abinda muka karanta shi za mu zo mu faɗa. Kai kuma da ka je karanto wani abu shi za ka je. In kana da gaba da Idris Abdulaziz, kai ta shafa. Yanzu daidai ne kawai dan ina faɗa da wani, kai sai ka zo kai faɗa da shi? To na ruwana? Da haka abin da ake Idris Abdulaziz zalunci ne, kuma Allah maɗaukin sarki ba zai bari ba. Kuma shi addini, addini ake da hujja, kuma abin da ya bayani shi hujja ya bayani cewa in dai abin da Allah yake yi ne, ba a neman taimakon kowa sai Allah. Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Ubangiji, kai kaɗai muke bautatawa, kuma kamar yadda kai kaɗai muke bautatawa, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Da haka abin da Allah yake yi, ba a neman taimakon waliyi, ba a neman taimakon annabi, ba a neman taimakon aljani, ba a neman taimakon mala'ika, sai taimakon wa? To me labi a ciki? Allah shirye da mu. Sunanuhu, sunnonin alwala. As-siwaku, iya daga cikin sunnar alwala shine yin ashwaki, saboda addinin musulunci addini ne na tsafta. Kaga inda mutum zai daure yayi aswaki so biyar, asuba, azhar, la'asar, magriba da isha'i, kaga bakinsa zai yi lafiya. Nan ma malam sai kafa hujja da dalili, ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli wudu'in. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa ba dan kan na takura wa al'ummata ba, da na umarce su da yin ashwaki a tare da dukkan alwala. To dan kai ya takura wa al'umma ne da sai Umar, saboda in ya umarni ya zama me? Ya zama wajibi. Amma yanzu yana nan babin sa na sunna. Na biyu, ghaslul kaffaini thalathan fi awwal alwudu'i. Ya daga cikin sunnar alwala wanke tafin hannu sau uku a farkon alwala. Sai ya ce walima thabata an Uthmana radiyallahu anhu fi hikayatihi liwudu'in nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu ghasala kaffaihi thalatha. Yace wannan saboda abin da ya tabbata daga Uthman dan Affan da ya hakaito yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake alwala, ya ce ya wanke hannayensa, kaf ɗinsa, tafin hannunsa sau nawa? Sau uku. Kaga nan ma akwai hujja ko? Na uku, aljam'u bainal madmadati wal istinshaqi thalathan bi gharfatin. Hadawa tsakanin kurkurar baki da shaka da facewa da ɗiba guda ɗaya. In ka ɗebo ka zuba a baki, sauran da ka rage ka kurkura wannan ka zubar. Dama na abin da ake da ɗan yatsa ba sunna ba ne, kawai ra'ayi ne. Kaga mutum ya sa ɗan yatsa yana ta diddirzawa, in ka karce dasashinka da farce, kai ga cuci kanka. Abin da aka ce shine kai ashwaki, amma asali kurkura shine ka zuba ka karkada ka zubar. Amma na sa ɗan yatsan ba musulunci ne ce ai ba, ra'ayinka ne. Mun gane? To da haka zaka ɗebo ɗaya ka shaƙa ka kurkura ka zubar ka face, kayi ɗaya, ka ƙara ɗebowa kayi biyu, ka ƙara ɗebowa kayi guda uku. To yin wannan sunna ne. Shi ma ce lima fi.